Upon successful completion of his IJMB examination at the College of Arts, Science and Technology in Zaria in 1980, he enrolled at the prestigious Ahmadu Bello University, Zaria, where he earned the degree of Bachelor in Law in 1983. His call to bar followed immediately after he successfully completed the mandatory law school program in 1984. His belief in personal development through education saw him further enrolling for and obtaining two master's degrees from Ahmadu Bello University, Zaria. The first is Master in Business Administration in 1998, and the second is Master in International Affairs and Diplomacy in 1999.
Ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta jihar Katsina da suka samu horon aikin kiwon lafiya a ƙasashen waje sun karrama tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shema. A ranar Juma'a 1 ga watan 12 na shekarar 2023, ƙungiyar ma'aikatan lafiya suka karrama tsohon gwamnan Barista Ibrahim Shehu Shema a babban ɗakin taro na Minaj Event Center da ke cikin birnin Katsina. Ƙungiyar ma'aikatan lafiyar su ne tsohon gwamnan Barista Ibrahim Shema ya ɗauki nauyin tura su ƙasashen waje domin su ƙara samun horo da gogewa wannan fanni na lafiya domin su amfanar da kansu da kuma al'umma. Ɗaya daga cikin waɗanda tsohon gwamnan ya tura ƙasashen waje ƙaro karatu, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutsin-Ma, Honorable Malam Abubakar Muhammad Hamis, ya miƙa ma tsohon gwamnan lambar girmamawa a madadin ƙungiyar. Da yake gabatar da jawabinsa jim kaɗan bayan miƙa masa lambar girmamawar, tsohon gwamnan Barista Shema ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna masa wannan rana.
Because the real true honor, the real true honor is from Allah Subhanahu wa Ta'ala. And He has honored us, not just me. He has honored us, myself, these students, our children, our families, our communities, our state, and our country. That is the true honor from Allah to all of us. The last time I saw most of these students was when I was bidding them farewell to go to the various schools, various countries to study. And today, I'm so happy and grateful to Allah that these youngsters are providing services in critical areas of need in Nigeria. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Because to send your child to school and for the child to come back in flying colors and to be serving community is the aspiration of every parent. I'm sure Katsina today stands tall and stands proud.
A nashi jawabin, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Katsina Honorable Malam Bishir Tanimu Gambo, ya yaba ma tsohon gwamnan akan wannan aikin alheri da ya yi.
Muna ma Allah Subhanahu ta'ala godiya matuƙa da ya ba mu iko muka halarci wannan taro domin wani babban abu waɗanda su mutanen da aka yi mawa su ne, ba wani ba ne ya ari bakinsu suka zo suka faɗi abin alkhairi da aka yi masu. Kuna a bisa layi, muna a bisa layi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wala in shakartu la azidannakum. Ya ce la in shakartu la azidannakum wala in kafartu inna azabi la shadid. In kun gode mani, in kun gode mani zan ƙara muku, amma in kun kafirce mani, sai Allah ya ce inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai raɗaɗi ce. Saboda haka ba za mu kafirce ba, muna godiya ga dukkan rahamomi. Daga cikin rahama Allah ce shi kan shi mai girma gwamna Shema da ya wannan abin. Duk abin da kaga dan adam ya yi, daga cikin rahama shi ce Allah ke ɗauka ya ba bawan shi. Sa'annan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ƙane ranar ɗan majalisar jiha, ya kamata a ce ka yi jawabi dan shi ma da cikin beneficiary. Inda na kauce ka tada ni, an ce man la yashkurun nas la yashkurullah, wanda bai gode ba mutane ba baya gode ma Allah. So saboda haka waɗannan abubuwan kan layi suke, ga Allah muke nema. Kuma Allah Subhanahu wataala ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda duk ya zo da kyakkyawa ɗaya yana da kwatankwacin haka so 10. Waɗannan ɗaliban duk wanda suka je suka yi ma aiki ya warke ko ya samu sauƙi ko ya godiya, In an ba su lada ɗaya, sai an ba mai girma gwamna Shema lada 10. Ba faɗi na bane ba, Allah ne.
Sauran waɗanda aka karrama sun haɗa da tsohon mataimakin gwamnan jihar Katsina, wanda shi ne sakataren gwamnatin jihar a halin yanzu, Barista Abdullahi Garba Faskari, Alhaji Rabiu Magaji Ingawa, sai tsohon kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jiha, Farfesa Aminu Kado Kurfi, da dai sauransu. Taron ba da lambar yabon ya samu halartar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Mashi da Dutse, Honorable Salisu Yusuf Majigiri, Honorable Hamisu Gambo Ɗanlawan Katsina, Honorable Salisu Lawal Uli da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.